Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Tsohon hafsan sojin Najeriya Tukur Buratai ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta rufe iyakokin ƙasar kamar yadda aka yi a lokacin annobar corona don magance matsalolin tsaro a Najeriya. Hukumar da rashawa ta ICPC, wato hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC, ta bayyana takaicinta kan yadda ƙananan hukumomin Najeriya ke ƙin wallafa bayanan ayyukansu a shafukansu na yanar gizo. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta dakatar da wasu 'yan majalisar huɗu kan zargin su da tayar da hargitsi. Yayin da ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS ta yi kira ga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da ta janye daga batun yajin aiki da take shirin yi a ƙasar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 28 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya ya shawarci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin kulle iyakokin Najeriya don magance matsalar rashin tsaro a ƙasar kamar yadda aka yi wajen magance annobar cutar corona. Buratai ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a hirarsa da Channels TV. Ya ce barin tashe-tashen hankula na ci gaba da wanzuwa a ƙasar nan babban haɗari ne ga ƙasar, yana mai cewa akwai buƙatar sanya hannun jari wajen magance matsalar. A cewarsa, ana buƙatar jajircewar al'umma da kuma haɗin gwiwa tsakanin shugabannin siyasa da na gargajiya da kuma na addinai domin samar da mafita don magance matsalolin rashin tsaro a Najeriya. Ya kuma ce tun da farko ya yi gargaɗin cewa za a ɗauki tsawon lokaci ana fama da matsalar rashin tsaro, don haka akwai buƙatar a yi shiri mai dogon lokaci a kai. Buratai ya ce kamata ya yi a ɗauki matakin soji a matsayin magance matsalar rashin tsaro maimakon kawo cikas a kai. A ƙarshe ya ce haɗa ƙarfi da ƙarfe da kuma ɗaukar matakan da suka dace, hakan zai tabbatar da ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. A nan kuma hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta ce ƙananan hukumomi 7 a cikin 774 a Najeriya ne kaɗai ke amfani da shafukan yanar gizo da ke aiki, inda ya ce za a iya samun bayanan ayyukansu da kashe kuɗaɗensu da sauran muhimman bayanansu. Shugaban hukumar Musa Aliyu ne ya bayyana hakan a hirarsa da Channels TV a yau Juma'a. ICPC ta ce rashin shafin yanar gizo ga ƙananan hukumomi da baya yin aiki akwai ƙalubale kan rashin nuna gaskiya a dukkan matakai uku na gwamnati. Tana mai cewa dukkan ɓangarorin siyasar ƙasar guda shida na da laifi a kai. Shugaban ya kuma ce wasu ma'aikata a ɓangaren lafiya da makarantu suma na karkatar da kuɗaɗe don amfanin kansu. Shugaban na ICPC ya ƙara da cewa akwai matuƙar wuya 'yan Najeriya su samu kyakkyawan shugabanci matuƙar aka ci gaba da ɓoye muhimman bayanai kan ƙananan hukumomi. Har ila yau ya ce sun ƙaddamar da wani shiri da suka yi wa take da daƙile cin hanci da rashawa a ƙananan hukumomi, inda ya ce za su tabbatar da ganin kowace ƙaramar hukuma ta samu shafinta na yanar gizo da zai dinga wato da za ta dinga wallafa bayananta a ciki. Kazalika ya ce hukumar za ta ci gaba da bin diddigin ayyukan mazaɓu, yana mai cewa hukumar tare da haɗin gwiwar hukumar EFCC Za su ƙara ƙaimi wajen ganin sun samar da wani ƙuduri na doka kan abin da ya shafi aikata almundahana. A nan kuma gwamnatin jihar Ebonyi ta ce ta fara gudanar da bincike kan ruftawar wani ramin haƙar ma'adanai a ƙauyen Itutu da ke cikin ƙaramar hukumar Ivo ta jihar. Kwamishinan harkokin ma'adanai na jihar Chidi Onyia ne ya bayyana hakan a ziyarar da ya kai gurin don yin bincike tare da jami'an ma'adanai na tarayya da hukumomin tsaro a ranar Juma'ar nan. Mutane biyu ne dai suka rasa rayukansu yayin da wasu uku suka samu raunuka a lokacin da wani ɓangare na ramin haƙar ma'adanai ya rufta musu a ranar ta Juma'a. Sai dai kwamishinan ya ce a binciken farko ya bayyana cewa babu sakaci daga ɓangaren ma'aikatan da ke kula da gurin. Ya ce a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike daga hukumomi da suka haɗa da ma'aikatan ma'adanai na tarayya da 'yan sanda da ma'aikatan gwamnati da kuma sauran jami'an tsaro don tabbatar da yadda lamarin ya faru. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha ta ƙasa ASUU ta bayyana shirinta na baiwa mambobin ƙungiyar lamuni da gwamnatin tarayya ke shirin yi a matsayin abin da ta ce ba za ta amince da shi ba. Shugaban ƙungiyar Samman Fanja ne ya bayyana hakan a jihar Bauchi a ranar Juma'an nan a yayin wani taron manema labarai da ƙungiyar shirya ba ta shirya. Shugaban ya bayyana cewa an gudanar da wasu taruka da dama da jami'an ma'aikatar hukumar ilimi fasaha ta ƙasa NBTE da kuma ƙungiyar ƙwadago kan yadda za a warware matsalolin da ake fuskanta. Sai dai gwamnati ba ta yi komai ba, wanda hakan ya sanya ƙungiyar ta baiwa gwamnati wa'adi. Ƙungiyar ta ce bata buƙatar wani lamuni, abin da take buƙata shine biyan su bashin da suke bi kafin yin maganar bayar da rancen. Idan ba a manta ba, a ranar 14 ga watan Agustan nan sai da ƙungiyar a Abuja ta bayar da wa'adin kwanaki 21 ga gwamnati da ta magance basukan albashin watanni 12 da suke bi da sauran haƙƙoƙinsu ko kuma ta ɗauki matakin tafiya yajin aiki a faɗin ƙasar. A nan kuwa ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS ta yi gargaɗin cewa sabon yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ke shirin yi Zai jefa tsarin ilimin ƙasar nan cikin wani hali na rashin tabbas. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ƙwadago da su warware matsalolin da ke akwai ta hanyar tattaunawa. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun shugaban ƙungiyar Olushola Ola wato Duja da kakakin ƙungiyar Adeyemi Samson suka fitar a ranar Juma'ar nan, sun bayyana damuwarsu kan barazanar da ASUU ta yi na ɗaukar matakin shiga yajin aiki bisa gaza magance matsalolin da gwamnati take. NANS ta ce ta amince da dukkan ƙorafe-ƙorafen da ASUU ta gabatar, wanda suka haɗa da tattaunawa kan yarjejeniyar ƙungiyar ta ASUU da gwamnati tun a shekarar 2009, da basussukan albashi da hana ƙarin girma da kuma jin daɗin malaman da suka yi ritaya. NANS ta ce ɗaukar matakin shiga yajin aikin hakan zai lalata tsarin ilimi a ƙasar, inda ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ɗorewar tsarin ilimi da ake kai a yanzu. Ta hanyar magance buƙatun ASUU a cikin gaggawa. Ƙungiyar ta NANS ta kuma yi kira ga ƙungiyar ASUU da ta nuna kishin ƙasa ta hanyar janyewa daga yajin aikin da take shirin yi da kuma ci gaban tattaunawa da ɓangaren gwamnati. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta dakatar da Majalisar Dokokin Jihar Benue ta dakatar da wasu 'yan majalisar huɗu na tsawon watanni 3 bisa zargin su da haɗa baki da yunƙurin haifar da hargitsi a zauren majalisar. Majalisar ta dakatar da 'yan majalisar ne a zaman da ta gudanar a yau Juma'a. Majalisar ta dakatar da su ne biyo bayan wani ƙuduri da shugaban masu rinjaye na majalisar Sita Tisa ya gabatar, inda ya zarge su da yunƙurin tada zaune tsaye a cikin majalisar. Kafin dakatar da su ɗin, sai da majalisar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da shugaban majalisar da kuma gwamnatin jihar. A yayin zaman, shugaban majalisar ya kuma rusa dukkan kwamitoci na dindindin tare da yin sabbin naɗi, inda aka naɗa Elite Audu a matsayin mai magana da yawun majalisar, sai Dulas wato Akai a matsayin bulaliyar majalisar, da Kendi Ambo a matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye. Majalisar ta kuma yi Allah wadai da abin da 'yan majalisar suka aikata. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare, a madadin Musa Abubakar nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.